Yau shirin namu ya waiwaya ga ainihin masarautunmu na ƙasashen Hausa da muhimmancinsu da kuma ainihin tasirinsu a ƙasar Hausa. Da farko shirin mun fara daga garin Daura, yadda muka kawo muku tarihin Daura da kuma ainihin masarauta, ko kuma in ce tushe na ƙasar Hausa. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin.
Daura tana daga yankin arewa maso yammacin Najeriya, kuma masarautar ita ce tushen dukkan masarautar ƙasar Hausa. Mutanen Daura Hausawa ne da Fulani, kuma har yanzu Haɓe su ne suke yin mulkin Daura. Garin Daura ya yi iyaka da jihar Kano da Jigawa da jihar Zindar a jamhuriyar Nijar. Bayan Sarauniya Daurama ta yi ƙaura zuwa sabon garin Daura tare da tawagarta, sai jama'arta na tsohon gari suka ci gaba da binta zuwa can sabon gari, sai kuma mutane maƙwabtan Daura suka rinƙa yin ƙaura zuwa wannan gari a sakamakon samuwar wannan rijiya, wanda tabbas babu abin da ya kai shi muhimmanci ta fuskar tafiyar da rayuwar al'umma. Garin tun a wancan lokaci sai da ya cika ya batse da jama'a daga wajaje daban-daban.
Allah da ikonsa, wannan wuri da kuke gani wuri ne wanda yake mai tarihi, mai muhimmanci a gare mu, mu Daurawa. Dalili kuwa, wannan wuri ainihin ita ce wuri wanda yake tsohon binni, wanda ake kira tsohon binni, inda aka fara kafa Daura. Nan wuri ne mai faɗi, yana da yawa, area tana da yawa. A wancan lokacin, lokaci ne wanda yake ƙoramu ne suke gudana a wurin. Akwai wani baƙo wanda aka yi daga ainihin Kana'an, mutumin Gabas ta Tsakiya ne. Ya zo da tawagar shi, ganin wannan wuri da ya zo, ya yi sha'awar wurin, sai ya yi zango a wurin. To a lokacin mutanen da na wannan lokaci, mutane ne wanda yake ana zaune kara zube misali. Allah yana, ana cikin wannan yanayi, Allah ya kawo wannan mutum tare da mutanensa. Da ya zo wannan wuri, ya ga wurin ga ni'ima da itatuwa da komai da ruwa, ya yi sha'awar wurin, sai ya yada zango a wurin. Wannan baƙo ana ce da shi Abduddar. So mutanen wannan wuri na wannan lokaci, da yake akasarinsu dama duk maguzawa ne, kuma babu wata sana'a takamaimiya a wannan lokaci na waɗannan mutane. Daga ƙira sai farauta, sai kiwo, sai noma. Wannan su ne dai sana'o'in da suke ɗan jarabtawa suna riƙe kansu halin zaman rayuwa.
Mafi yawan lokaci a waɗancan lokuta, wanda yake da ƙarfi sai ya zalunci mara ƙarfi. Mutanen wancan lokaci galibinsu mafarauta ne da maƙera, kuma sukan kafa gari a wajen da yake da ƙoramai da rafuka domin samun wadatar ruwa da kuma samuwar abin farauta, wato namun jeji. A wancan lokaci ba su cika yin nisa da wajen da ruwa yake ba.
To kamar yadda na muku bayani, dama nan hanya ce, hanyar ruwa ce, ƙoramu ne, ba ruwa ba ne zaunanne wanda yake za a yi ta amfani da shi yau da kullum. To jin wannan an sami inda ruwa yake, shine sarauniya ta ce a kai ta ta ga wurin. Ta yi hawa aka kai ta, ta je ta ga, ta sauka, ta ce a gyara wurin, aka sassaƙe wurin, aka share. Sai aka duba, sai aka ga ashe rijiya ce wurin. A wannan rijiya ita ce da ake cewa rijiyar Kusugu. Saboda haka sarauniya Magajiya Daura ta yi sha'awar wannan wuri, akai-akai takan sa a yi mata sirdi ta hau, ta je wannan wuri ta zanna ta huta. In yamma ta yi, rana ta yi sanyi, ta hayo ta dawo.
Daga ƙarshe ma dai ta yanke hukunci kawai bari su koma can kusa da wannan rijiya saboda wadatar ruwa.
Wannan al'amari na gano wannan rijiya, masana tarihi sun ce ya faru ne a lokacin magajiya ta tara, wato Daurama ta farko, wanda aka fi sani da Daura.
A sunana Salisu Isa na Kwari. Mahaifina shi ya fara aiki a gun wannan, nima na amsa. Ya rasu 96, to zuwa wannan lokaci kuma nima na amsa har ga zuwa yanzu. Mu ne masu kula da ainihin Kusugu. To har dai kawowa yanzu nima kuma ta zo kaina. To masu ganin Kusugu dai da masu neman tarihi daga kowace ƙasa zan iya ce maka akwai su. Kowace ƙasa, ba ma wai nan Najeriya ba, ko ina. Saboda ba zan manta ba, nan da wata 2 da suka wuce akwai wasu da suka taho daga Sudan, suka ce sun zo ne su ga Kusugu. 'Yan Sudan ne, haifaffun can ne. Ita dai rijiyar nan za ka ga akwai wasu abubuwan al'ajabi haka da za ka gani a tare da ita. Musamman wani lokacin ruwanta za ka ga ya ɗago haka, sai dai ka sa kofi ka kamfaci ruwanta. Wani lokacin kuma zai iya ƙasa. Akwai masu haɗa magunguna da shi. Don kamar akwai, ba zan manta ba, akwai wani lokaci wani malamin mu nan, Malam Alhassan, ya taɓa zuwa da wasu suka ce sun ji daɗin ruwan da suka ɗiba. Mace ce ma tana da kwantaccen ciki, amma da ta sha shi cikin ikon Allah sai Allah ya ba ta sauƙi, kuma sai ta haifi abin da yake cikinta. To mu kamar mu nan, musamman mu nan Daura, idan yau aka haifi yaro, ruwan leletu ɗin wannan, to sai an zo an ɗebi wannan ruwa an wa yaro wanka da shi. Kuma har yanzu wannan al'ada tamu tana nan gaskiya, mu dai musamman a Daura. Kamar ni ɗin nan, lokacin da matata ta haihu, sai da na zo na ɗibi wannan ruwa, na ce kar a bashi kowane ruwa. Na zo na ɗibi ruwan wannan, na je na ajiye a jarka, duk wankan da za a wa yaro da shan da zai yi sai an bashi ya sha. Saboda mu kam gaskiya alhamdulillah dai game da rijiyar nan, dukkan wasu buƙatu haka za ka ga cikin ikon Allah, Allah yana biyan su.
Jama'a, masarautar Daura kenan, da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, da fatan ba za a yi nisa ba. Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin zai ƙara leƙawa masarautar Ningi, wanda mai martaba Sarkin Ningi da kanshi da bakin shi ya ba da tarihin masarautar tun daga kafuwarta har zuwa yanzu. Da fatan jama'a za ku biyo mu cikin wannan shiri.
To, tarihin Ningi tarihi ne mai tsawon gaske, mai kuma ɗimbin sarƙaƙiya. Sai dai mu taƙaita Na farko dai, masarautar nan tamu ta taso ne tun wajen 1800 da kusan 30, a lokacin Sarkin Kano Ibrahim ɗan Malam Dabo. To amma ba a samu zama sosai ba, ana ta kwarauniya faɗi tashi, sai a lokacin Usman, Sarkin Kano Usman, wanda ya gaji Ibrahim. To asalin kakan nan namu da a cikin birnin Kano suke, a wata anguwa wai ta Mandawari, nan yamma da masallacin Juma'a da fada. Daga nan suka tashi suka koma Dawakin Kudu, wato wasu ƙauyuka na Tsakuwa da ‘Yan Bukar, makarantu ne na tsangaya. Malam Hamza ya zama ya kafa university irin wannan zamanin ta Muhammadiyya. Amma su Kano suna kiransa ɗan almajir. Mu kuma nan Ningi muna kiransa Shehu Hamzatu. To ya zo nan cikin ƙasar Umbutu, lokacin Kudawa da Butawa su suke yankin cikin duwatsun nan. Ɓari suna bin Kano, ɓari suna bin Bauchi. Sarkin Kano Usman an sa wa talakawa haraji. To ga bisa tarihi da muka samu, Malam Hamza shi ma ya je Sokoto, ya yi karatu a can, amma shi bai karɓo tuta ba, kamar yadda sauran sarakunan Hausa Fulani suka karɓo tuta. To, sai aka ce da shi da jama'arsa su biya haraji. Lokacin wannan ita Dawakin Kudu ko tana ƙarƙashin Galadiman Kano ne? Ya ce a'a, shi a Sokoto suka yi karatu, shi ma a Sokoto ya yi karatu. Da haka babu inda aka ce musulmi ya biya kuɗin jizya. To daga ko kuɗin gandu ko haraji. Musulmi ba zai biya gwamnatin musulmi haraji ba ko kuma kuɗin gandu ba. To daga nan malami aka fara takaddama da shi, har aka sama da ɗinsa aka ɗebe shi zuwa Kano. Daga oral history wanda ba a rubuce muka gani ba, ya tafi da gafakarsa da ɗan buzunsa. A nan fadar gaban Sarkin Kano ya ce, to, mai girma Sarkin Kano, kuɗin ƙasa fa ba za mu biya ba. Domin mun yi karatun da a Sokoto, karatun da muka yi, Shehu Ɗan Fodiyo bai ce a yi biya kuɗin ƙasa daga wajen musulmi ba. Sabida haka sai ka gani nan a ƙasar Allah, ba na kan ƙasar ka kuma. Shi ne aka ce Malam ya jefa buzu ya hau kai. Amma wanda oral history. Shi yasa muka yi wa mutane bayani, Amerika sun je kuma menene muka ce mun riga su. To, daga nan malam ya fara zama kamar mai taurin kai.
Aka sallame shi dai, aka lallaɓa shi, ya dawo ƙauyensu nan ƙasar Dawaki. To daga baya, bayan ɗan wani lokaci, sai aka ga malamin nan zai zama wani iri, shi ne sai aka yi niyyar a je a kamo shi. To da malam ya ji haka, ya tattara almajiransa wajen gida masu gida 40, shi suka taso daga Dawakin Kudu suka yi wannan ƙasar Umbutu, zuwa Umbutu. To ya zo nan, jama'a suka karɓe shi, ya nuna musu zaluncin da ake yi na haraji, ba za su biya ba da sauransu. Ba da yaƙi muka ci jama'an nan ba, mun bi su ne da wa'azi da sauran dai al'amura na zamantakewa, suka karɓi musulunci. Kuma daga nan sai aka shiga ɗauki ba daɗi da masarautar Kano. Wannan masarauta ta ƙunshi sarakuna 15. Kamar yadda na gaya maka, Malam Hamza shi ya fara zuwa, amma kafin daular nan ta kafu sai 1940 da wani abu. Amma mun zo tun kafin sai 1800 da wani abu. Mun zo tun wato wajen 1820 da wani abu ko da 30 da wani abu.
To jama'a, masarautar Ningi kenan da tarihinta daga bakin mai martaba Sarkin Ningi. Da fatan shi ma wannan ya ƙayatar da ku. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, da fatan ba za a yi nisa ba. Yanzu kuma za mu je na gaba, wato masarautar Gumel, wanda shi ma mai martaba Sarkin Gumel ya ba da tarihin kafuwar Gumel da kuma yadda ake gudanar da wannan sallah ta sallar Gani. Ku biyo mu cikin shirin don ganin yadda shirin zai kasance.
Ainihin asalinmu mu bare-bari ne. Daga Borno muka taso, muna tafiya muna abun nan daga Kulumfardo. Wani ahalin mazauni ne, wani mazauni ne ahalin Kanuris kusa da iyaka da Borno a cikin Nijar. Muka gangaro, muka zo daga Kulumfardo muka yo wajen su Gure da sauransu. Muka zo su Dogoma, muka zo su Dogo-Dogo, duk a cikin Nijar ne yanzu. Muka zo su Tumbi. Tumbin nan ne inda muka fara kafa abun nan mazauni a cikin Nijar ne shi ma yanzu. Na taɓa zuwa na ziyarci wajen. Da har da kafin kewayen kaman ganuwa aka yi da itacen ƙirya. Ka san ita ƙirya ba ta lalacewa da wuri, kamar redwood take. Redwood irin na America, wanda sai ka samu bishiya mai shekara 500,000 ko 700,000 bata faɗi ba, bata lalace ba. Tana nan tana existing. To shi wannan abun nan ɗin haka yake, ƙiryar baya lalacewa da wuri.
Ko shaida ake so a yi ta iyaka, akan ɗauki gawayinta a je a binne a kan iyakar. Shi baya lalacewa, baya lalacewa ko shekara dubu nawa zai yi. To, daga nan muka gangaro har zuwa Tumbi. Tumbi tana nan a cikin Nijar yanzu ma, in abin kuje ne za ku ga kufanta, don akwai alamar kafinta. Daga nan muka gangaro muka zo Lautai, ita ce nan Gumel. Yanzu ma haka akwai alamomin abun nan in ka yi nan gabas kaɗan ba nisa. Muka zauna shan ruwa da abun nan. To, daga garin shan ruwan, to ka san da mutanen da inda suke. Aka yi rubutu, aka ba godiya ta sha, aka lafta mata ƙur'anai nan shida nan shida, aka ce inda ta tsaya ta yi fitsari a nan za a kafa gari. To, da ta zo ta nan kudu maso gabas da gidan nan, gabas maso arewa da gidan nan kaɗan, a gindin wani zuwo sai ta yi fitsari. Sai aka ɗauka lautayi, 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 wato shi kenan ta yi fitsari, zama ya zo kenan. Sai aka ce to a sauke kaya. Aka sauke kaya, aka sha ruwa, aka yi sallah, aka ci abinci, aka ce to a nan za a kafa gari. Sai aka duba wani babban kalgo, shi ne inda aka kafa wannan fadar. Sai aka ce mu je gindin kalgon can. Sai aka je gindin kalgon, aka yi sallar a nan, aka ci abinci a nan. Sai aka ce to nan za mu kafa gari. Sai aka ce to nan zai zama fada, faduwa. To, akwai malamai da ake tafe da su, su ne masu karatu da fassara Ƙur'ani. Sai suka ce to bari mu ga yaya zaman garin nan zai kasance. Sai suka zauna suka yi nazari, suka yi ƙuri'a. Sai suka ga i zaman garin nan zai yi arziki kuma zai ƙasaita. Amma daga farko za a samu 'yan matsaloli na yaƙi, sai mun tashi tsaye. Haka sai manyan wurin suka ce a to don wannan, suka ce amma wannan ga abin da muke zaune a gindinsa, kalgon da muke zaune a gindinsa, sai an sare shi. Amma wanda ya sare ba zai kwana ba, zai mutu.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na masarautunmu, wanda muka waiwaya muka dubo su domin wato nuna muku muhimmancinsu da kuma irin abubuwan da ake gudanarwa a waɗannan masarautu da kuma kafuwarsu. Da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku sosai sosai. A madadin ni Adamu Umar Mujahid wanda na shirya na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu ta ba da umarni, nake cewa ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin in Allah ya kai mu. Bisalam.